Yanzu maganar da kake ta faɗa, kake cewa ƙarya yake, billahi allazi la ilaha illa huwa, na rantse da sarkin da ya busa min rai, a cikin waɗanda suka zo wajenka daga nan Kano a ofis ɗin Malam Abdulwahab, wallahi tallahi sai da ya gaya min, ice shi ma ya gaya maka gaskiya, ya ce wannan abin da kai fa akwai kuskure a ciki, amma saboda aƙida sun ga yadda aka taso maka ba za su baka ba. Wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, a cikin ƴan uwa da suka yi ta zuwa wajenka akwai wanda ya gaya maka haka. Ba labari ba ne, ni da shi kuma ofis ɗin Malam Abdulwahab. Kaga wataƙila da ka kira Malam Abdulwahab ka tuntuɓe shi cewa malam waye ce maka ya zo ya ce abin da na faɗa ba daidai ba ne, wataƙila ma ne baka amsa, ya ce akwai wani ko akwai su wani sun gaya min haka, amma ba kai ba. Da kai tsaye kawai ka zo ka ce ƙarya yake, kai tsaye ka zo ka muzanta shi, ka ci mutuncinsa, ka ci zarafinsa. Da ka tuntuɓe shi, wataƙila da ya gaya maka su waye suka gaya masa. Abu na biyu a gurguje, mu ɗauko maganganun da kai, domin zan da kan maganan maja, zan da kan maganan maja. Mu ɗauko maganganun da kai da kuma tuhume-tuhume da kaiwa Sheikh Abdulwahab Abdullah hafizahullahu ta'ala. Daga ciki kai magana a abin da na ji kan cewa ta yaya za a ce wai 'yan ɗariƙa 'yan uwanmu ne. Wannan magana ba kai kaɗai ba, hatta Malam Sa'id Mai Kwano shi ma ya faɗe ta, 'yan uwa 'yan ɗariƙa. Abu na farko, ina so na yi maka gyara, Malam Sa'id shi ma ne masa gyara a kai. Malam Abdulwahab babu inda ya ce 'yan uwanmu, amma maganar dai shine 'yan uwa, 'yan uwa 'yan Tijjaniya, 'yan uwa 'yan Ƙadiriya. To ka kaddara ma Malam Abdulwahab ya ce 'yan uwanmu 'yan Tijjaniya ko 'yan uwanmu 'yan Ƙadiriya, wani dalili ne a shari'a, ba da sare ba, ba da ƙage ba, ko da hayaniya ba, mene dalilin na cewa ba za a ce 'yan uwanmu ba? Duk wani mai adalci ya san ba ma.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه. أما بعد، yan uwa masu kallon mu a wannan lokaci, ne muku sallama ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Na tsaya a wannan lokaci domin na gabatar da wasu jawabai waɗanda dukkanin wanda yake bibiya ya ga suna ko title ko kuma maudu'in da nake so ne tsokaci a kai, wato shine nasiha da kuma jan hankali zuwa ga Dr. Idris Abdulaziz Bauchi, ko in ce Dutsen Tanshi. Dukkanin wanda yake wannan ƙasa tamu da kuma wanda yake bibiyar kafafen sadarwa, bai ɓuya a gare shi dambarwa da kaiwa da komowa da ake yi dangane da wani maudu'i, dangane da wata magana wanda shi a Dr. Idris ya yi ga babban malami, babban jagora, babban jigo, uba ga dukkanin wani ahli sunna, ba ma a Najeriya ba, a yanki na ƙasashe da suke magana da yare na Hausa, wato Imam Ahli Sunna wal Jama'a Sheikh Abdul Wahab ibn Abdullah hafizahullahu ta'ala. Abin da ya sa zan yi tsokaci akan abubuwan da shi Dr. Idris ya yi, duk da na san cewa magana ta na iya janyo zagi, na iya janyo cin mutunci, Na iya janyo ƙazafi da jifa da munanan kalmomi daga ɓangaren ɗalibansa da kuma wanda suke ganin cewa wai su ne masoyansa na haƙiƙa, wannan ba zai hana ni na faɗi saƙon da nake so na isar ba. Saboda dalili guda ɗaya kamar haka, cewa wasu daga cikin masoyansa wanda suke ƙaunarsa, wanda suka ba shi gudunmawa, suka ba shi kariya, sun ja hankalinsa akan haɗarin abin da ya faɗa, sun ja hankalinsa akan munin zancen da ya furta da bakinsa dangane da haƙƙi na shi a Sheikh Imam Ahlus Sunna Abdulwahab Abdallah. Na san ɗan uwa Malam Alkanawi ya yi masa nasiha akan munin wannan kalmar tasa. Ɗan uwa Malam Ahmad Al-Ilm Zinatul Fata ya ja hankalinsa a kai. Ɗan uwa Malam Kakesu ya ja hankalinsa a kai. Ɗan uwa Malam Anas, ɗan uwa Malam Adam da shauransu ‘yan uwa da dama, wasu ma har daga ba ma cikin Najeriya ba, daga maƙotanmu cikin ‘yan uwanmu, abokanmu mutanen Nijar sun ja hankalinsa. Kai har ma cikin ɗalibansa an samu waɗanda suka gaya masa cewa Malam Abdulwahab bai cancanci waɗannan kalmomi da ya furta su ba. Ba laifi idan na kama sunan ɗan uwa kuma aboki wanda ne nake ƙaddara shi, nake mutunta shi, musamman ma ga wannan mawƙifin da ya ɗauka na faɗa wa malaminsa gaskiya, wato Uba Attanshawi, shi ma yana cikin wanda suka yi masa nasiha akan cewa abin da ya faɗa ba daidai ba ne. Amma Malam Idris, ka ɗauki ƙafa ka shure dukkanin waɗannan zantuka da nasihohi da jan hankali da ‘yan uwa suka yi, ka yi watsi da su, ka yi biris da su, kana ganin cewa kai ne akan gaskiya. Saboda yanayi na adalci, dukkanin abin da zan faɗa a kanka zan so in danna, domin duk da ‘yan uwa sun ji to, amma ya zamto ya shiga cikin record, ya zamto ya shiga cikin recording, saboda kada mutane su ce an ƙara maka ko an raga maka ko an rage maka ko an juya maka ko an soya maka. Ka yi magana kan Malam Abdulwahab, ka siffanta shi da imamu ahlil bida'i maimakon imamu ahlus sunna. Ka faɗi cewa ƙarya yake yi, ka yi sharri da ƙazafi ga ƙungiyoyi waɗanda suka haifar da alkhairi a wannan ƙasa, ka yi ƙazafi a gare su, wanda za mu danna saboda ‘yan uwa su ji me ka faɗa, sannan kuma sai in zo da amsa a kai.
Na ji ana cewa muna kira 'yan tarika 'yan wa.
Saboda hakan nan maja ta cutar, ta raunana aƙida, amma alhamdulillah gashi a rayuwar mu ba mutu ba, Allah ya karya ta, kuma ta mutu haihata haihata, ba'uda thumma ba'uda, ba'uda thumma ba'uda, la tarji'u wa la ta'udu. Wallahi ba za ta dawo ba, ta tafi kenan. Dama munafukar ƙungiya ce, munafukar ƙungiya ce. Ƙungiya ta da ƙarya da gaskiya, ta da sunna da bid'a, ta da shirka da tauhidi. Tun lokacin da ta fito ai huɗu ba nan in ba ku manta ba. To gashi ga magana ta tabbata. Nace wannan maja da aka yi wai don a karya, don a rusa shirki tsiyar da Abdul Jabbar yayi, nace sai ta haifar da fitina. Saboda hakan nan maja ta cutar, ta raunana aqida, amma alhamdulillah gashi a rayuwar mu ba mutu ba, Allah ya karya ta, kuma ta mutu haihata haihata, ba'uda thumma ba'uda, ba'uda thumma ba'uda, la tarji'u wa la ta'udu. Wallahi ba za ta dawo ba, ta tafi kenan. Dama munafukar ƙungiya ce, munafukar ƙungiya ce. Ƙungiya ta da ƙarya da gaskiya, ta da sunna da bid'a, ta da shirka da tauhidi. Tun lokacin da ta fito ai na yi huɗu ba nan in ba ku manta ba. To gashi ga magana ta tabbata. Nace wannan maja da aka yi wai don a karya, don a rusa shirki tsiyar da Abdul Jabbar yayi, nace sai ta haifar da fitina. Saboda hakan nan maja ta cutar, ta raunana aqida, amma alhamdulillah gashi a rayuwar mu ba mutu ba, Allah ya karya ta, kuma ta mutu haihata haihata, ba'uda thumma ba'uda, ba'uda thumma ba'uda, la tarji'u wa la ta'udu. Wallahi ba za ta dawo ba.
Intanet ta yi illa. Babu shegiyar ƙungiya munafuka mai ɓata aƙida, mai cutar da musulunci irin Interfaith. Amma ka san Interfaith ɗin tana da sunannaki daban-daban. Kaga sunanta a Kano Interfaith, Lajnatu Du'at, Lajnatu Ta'awunu Baina Du'at sunanta kenan.
A Kano sunanta kenan. A Bauchi ma da sunanta, a Jos ma da sunanta. Su waɗannan 'yan Interfaith ɗin su ne suke haɗuwa da 'yan Tijjaniya da 'yan Kadiriya da masu ƙarya Ahlus Sunna. Kwanan nan wanda daga cikinsu ya fito, wai ana ce masa Imamu Ahlus Sunna, a Imamu Ahlul Bid'a dai. Kun ji abin da yake cewa? Ya ce a ba adawa a musulunci. Gashi na ya ce ba adawa, ba adawa, wato babu alwala wal bara'u kenan ko? Ha antum haula'i tuhibbunahum wala yuhibbunahum qad badatil baghdha'u min afwahihim wa ma tukfi suduruhum akbar qad bayyana lakum al-ayati in kuntum taqilun. Yace babu gaba, ya ce babu gaba. Yuwadduna man hada Allah wa ya ce babu adawa. Dan ma ya gamsar da ‘yan uwansa ‘yan Interfaith, ‘yan maja, sai ya ce ai wannan da ya ce salatin Annabi, salatul Fatihi ta fi salatul Ibrahimiyya, sai yana kira wai ga ‘yan uwansa ‘yan Tijjaniya su ma su ja hankalinsa ya dawo cikin taitayinsa, ai su ma da nasu. Idrisu a Bauchi ya yi magana, ai an samu waɗansu sun je sun ce masa ba daidai ya yi ba, wasu kuma sun goyi bayansa. Ƙarya kake dattijo, ƙarya kake yi, ƙarya kake yi. Ni ba wanda ya zo ya ce mun ba daidai ba, don wanda ya zo ya ce mun ba daidai ba na san kafiri ne. Wanda ya ce iyaka na abudu wa iyaka na sai ce ba daidai ba kafiri ne. Da haka ko da gigin ba sa, wallahi ba wanda ya zo ya same ni ya gaya mun ƙarya kake yi. Wannan ya faɗa ne don ya gamsar da 'yan ɗariƙu cewa su ma su ja hankalin nasu, ai su ma sun ja nasu. To ni ba naku ba ne. In dai wannan aƙidan ita ce taka, ni ba naka ba ne. Ba abin da ya haɗa ni da kai. Ni ba ɗan Interfaith ba ne. Ni ba na cikin lajar ta'awun du'a, ni ba na ciki. Ni musulmi ne muwahhid mutamassik bil kitab wa sunna. Ba abin da ya haɗa ni da kai. Kuma ni ba ɗan ƙungiya ba ne. Wallahi ƙarya yake yi da ya ce wai an zo wai wasu sun ce mun ba daidai ne ba, ƙarya kake yi. Kai ma da ka zo nan da daddare abin da ka ce mun, kace Malam Idris ka zama uba yanzu. Ga wani kana nan kai, kana nan kai, ya ce Malam Idris ka zama uba akan tauhidi. Da ka ce mini abin da faɗa ba daidai ba ne, da na ce kai kafiri ne. Don ka san wanda ya ɗauki uluhiyya ya biya ma wani kafiri ne, baka faɗa ba. Da haka wannan Interfaith ne yasa ya faɗi wannan magana. Akwai lalatattu suna nan suna lalata aƙida su gamsar da 'yan ɗari. Wannan maja ɗin ta hana su yi da'awa kan tauhidi ma. Ba shi ne wanda cikin su ya fito ba yake cewa wai wallahi da mu saboda kara ne muka yi shiru ba ma karanta kafirci da ke cikin Jawahirul Ma'ani, to amma yanzu aka matsa mana da mu zo muna karantawa. Na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji. Ashe akan aqida akwai kara, akan tauhidi ashe akwai kara, har ma sai an matsa muku. Interfaith kenan, maja maja kafirar aqida ta hana aqida, ta hana karantar da aqida, ta hana karantar da tauhidi. Kara illa Interfaith ta yi illa babu.
To, kamar yadda aka saurari wannan jawabai daga bakin Dr. Idris Abdulaziz, babu shakka waɗannan jawaban nasa akwai abin da yake na cakuɗa gaskiya da kishiyarta. Domin tun daga abubuwan da ya faɗa na batun wai ita wannan maja sunanta Lajnatu at-Ta'awunu Bayna Du'at, na san cewa wannan ya faɗa cikin wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun inna as-sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Domin ku abu na farko, Lajnatu Du'ati Sunna daban, sannan ƙungiyar da ake sa da ita ma da ita ma daban ne. Alhamdulillah, Lajnatu Du'ati Sunna babu wani malami na ɗan ɗariƙa a cikinta. Tafiya ce zalla ta Ahlus Sunna da suka haɗa kansu domin tunkarar matsaloli da ƙalubale da sunna take fuskanta, ba ma a Kano ba, a Najeriya baki ɗayanta. Kuma alhamdulillah ba iya Kano ba, Har a wasu jihohin akwai waɗanda suka shigo domin a yi wannan tarayya da su ƙarƙashin wa ta'awanu alal birri wat taqwa wa la ta'awanu alal ismi wal udwan. Lajnatu du'atu sunna daban, abin da ake cewa da shi maja daban. Domin ko lajnatu du'atu sunna tafiya ce, haɗin kai ne na zallan ahli sunna wal jama'a. Babu ɗan ɗariƙa ko Ƙadiriya ko Tijjaniya ko wata ɗariƙa ko mutum ɗaya. Amma yanzu ka zo ka cakuɗa tsakanin ita wannan lajina da batu na me na maja. Babu shakka wannan zalunci ne wanda kai muna fatan Allah ya baka ikon tuba a kai. Abu na biyu, kana maganan maja ta cutar, ta hana a koyar da aƙida. Mu da muke magana, walillahi alhamd, ko kai ba za ka gaya mana koyar da aƙida ba. Domin ko walillahi alhamd, a wannan garin namu da dukkanin malamai da suke goyon bayan maja ɗin ma, babu wani abu da za ka gaya musu wajen koyar da aƙida ko koyar da tauhidi. In ɗauko babban malaminmu, ubanmu, jagoranmu, Sheikh Abdulwahab Abdullah, Imam Ahlus Sunna wal Jama'a, wanda kake cewa ƙarya yake. Yana da ya koyar da duk waɗannan littattafai na aƙida, tun daga su usulul salasa, su kitabut tauhid, duk ya koyar. Dan ma tabbatar da aƙidar ta zauna a zukatan al'umma, malam sai da ya zauna ya fassara waɗannan littattafai da Hausa, saboda ya shiga lungu da saƙo kowa ya iya karantawa. Kai hasali akan bidi'o'i da ake, malam sai da ya zo ya rubuta bidi'o'in shekara, kowane wata ga irin bidi'o'in da ake yi, ga matsalar su, ga rashin ingancin sa addini. Amma yau kana cewa ba a koyar da aƙida. Mu yanzu a matsayin mu na wanda kake cewa ka haife mu, ko ma ɗalibanka suke cewa ka yi jikoki da mu, walillahi alhamd, duk sati ni Kabir Bashir sai na gabatar da karatun aƙida. Ga karatun mu dan na masallacin Tirayim, duk ranar Lahadi sai mun yi shi magariba zuwa isha. Kuma walillahi alhamd wal minna, na karantar da usul salasa, na karantar da kitabut tauhid, na karantar da lum'atul itikad. Kai hasali ma littafi na Sulamul Usul ila ilmin usul na al-Hafiz al-Hakami, duk wata yana cikin karatun da muke na zaure, banda wannan karatun na sati sati. Amma aka kuke mana kazafi, kuke mana shari, wai ba mu koyar da aqida, saboda ba ma ɗauka irin wannan salon da kuke yi na cin mutunci da cin zarafi, saboda ku duk wanda bai ba da bai koyar da aqida ba. Haka nan batun da kake yi na maja ta cutar, Malam Idris, ina ga alkhairan da maja ta yi ko kai baka yi su ba. Domin ko ban jin a ƙasan nan an taɓa samun fitina da ta ci kamar wutar daji saboda fitina Abdul Jabbar, wanda ba maganar Kano ake ba, ba maganar Najeriya ake ba, ba maganar Afirka ake ba, duk inda wani Bahaushe yake wannan fitina tana nema ta cinye shi. Amma albarkan maja, Allah subhanahu wata'ala ya kaddara, ya hukunta cewa ta sanadiyar maja, ta dalilin maja, aka zo aka gusar da wannan matsala ta shi Abdul Jabbar. In dawo kan batun da kai kan Imam Ahlus Sunna wal Jama'a Sheikh Abdul Wahhab Abdullah hafizahullahu ta'ala. Kana magana a kansa dangane da zantukan da kai, wanda akwai uwa da suka nusar da kai bisa abin da na samu ta hanya ingantacciya, cewa sun gaya maka cewa raddi ga ahli sunna ba daidai yake ga raddi ga ɗan bid'a ba. Raddi ga wanda aka san shi da alkhairai a cikin sunna ba daidai yake da wanda ba a san shi da wani alkhairi a cikin sunna ba. Amma ka yi fatali da wannan zance, ka yi watsi da wannan magana. A cikin Ilamul Muwaqqi'in na dai Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, a juz'i na 3 shafi na 220, yayi magana mai mahimmanci akan wannan ka'ida.
Yake cewa mallahu ilmun bishar'i wal waqi' ya'lamu qat'an anna rajul al-jalila alladhi lahu fil islam qadamun salihun wa atharun hasanatun wa huwa min al-islam wa ahlihi bimakan qad takunu minhu al-hafawatu waz-zalla huwa fiha ma'dhurun bal wa ma'jurun li ijtihadihi ولا يجوز أن يتبع فيها ولا يجوز أن تهدر مكانته وإمامته ومنزلته من قلوب المسلمين. Al-Imam al-Qayyim yake faɗi wannan gwalagwalan kalmomi, yake cewa daga cikin dukkanin wanda yake da ilimi na shari'a da ilimi na waƙi'i ya san cewa duk wani mutum wanda yake babba, wanda a musulunci izamto ya gabatar da ayyuka na alkhairi, ya zamto yana da tasiri kyawawa, sannan ya zamto a musulunci da ma'abota musuluncin yana da matsayi, yake cewa za a iya samu ya samu zamiya, a samu kuskure, wanda wannan kuskuren a yi masa afuwa, wanda wannan kuskuren a yi masa rangwami, kai bari ma har ma ya zamto ya samu lada saboda watakila wannan kuskuren da ya aikata bisa ijtihadi ne. Yace amma bai halatta a yi masa biyayya akan wannan kuskuren da yi ba, kuma sannan baya halatta a zubar da matsayinsa, a zubar da imama da jagoranci da girma da Allah subhanahu wata'ala ya bashi, sannan baya halatta a zubar da mutuncinsa a zukatan musulmai. Wannan maganar da kai ka tara jahilai a masallaci kana cewa ƙarya kake, suna ihu, kuma wai ranar Juma'a ce sun zo saurari huɗu ba. Kana ƙarya yake, suna ihu a masallaci, saboda ka zuba masa da mutunci a idansu, ka zuba masa da daraja a idansu. Wanda wannan ƙa'idodin gashin da kai na faɗa, duk wanda yake da matsayi ba da wannan uslubin ake masa ba. Shi sa muka ce tun da can a kyautata uslubi, saboda idan ba uslubi sai ya zamto da dabba da mutum ba su da bambanci. Hakanan al-Imam Shatibi a cikin littafin sana al-Muwafaqat ya yi shigen wannan zance a cikin juz'i na 5 da shafi na 136, yake magana akan zallatul alim, yake cewa anna zallatul alimi la yasihhu i'timaduha min jihatin wala al-akhdhu biha taqlidan lahu, وذلك لأنها موضوعة على المخالفة للشرع، ولذلك عدت زلة، وإلا فلو كانت معتدا بها لم يجعل لها هذه الرتبة ولا نسب إلى صاحبها الزلل فيها، كما أنه لا ينبغي أن ينسب صاحبها إلى التقصير ولا أن يشنع عليه بها ولا ينتقص من أجلها أو يعتقد فيه الإقدام على المخالفة بحتا، فإن هذا كله خلاف ما تقتضي رتبته في الدين، وقد تقدم من كلام معاذ بن جبل وغيره ما يشير إلى هذا المعنى. Imam Ash-Shatibi yake wannan magana ita ma mai tsada, cewa wanda malami za a samu zalla ta wani malami, za a samu zamiya, ita to ba za a gamsu da wannan zamiyar ba, ba za a dogara da ita ba, sannan ba za a karɓi wannan zamiyar a yi masa biyayya a kai ba idan malami ya aikata ba. Yake cewa domin ko dama ai ita wannan zalla ɗin abar jefarwa ce a babi na me na shari'a, cewa ba za a yi amfani da ita ba, shi yasa ma ake cewa da ita zamiya, ba za a yi dogaro da ita ba. Yace amma tare da haka, yake cewa shi wannan malamin da aka samu zalla daga ɓangarensa, ba za a ce ai yana sane ko taksiri ne ko sakaci ne isa yi ba, sannan ba za a zamto a hau kansa da munanan zantuka ba, ba za a tauye ƙimarsa da darajarsa ba, ko a ce a'a yana sane ma ya je aikata wannan. Yake cewa dukkanin wannan ya saba da yadda matsayinsa yake a cikin addini. To kaga hatta al-imam bai kamata kai ba, in jiwa ji al-imam Shafi'i. Haka nan al-imam az-Zahabi rahimahullah a cikin Siyar A'lam an-Nubala, lokacin da izo ina tarjama
Ta al-Imam Qatada ibn Da'amat as-Sadusi, da ya zauna tarjama akan Qatada ibn Da'amat as-Sadusi, ya faɗi wasu kalmomi masu tsada, yake cewa: thumma innal kabira min a'immatil ilmi idha kathura sawabuhu wa ulima tahrihi lil haqq واتسع علمه وظهر ذكاؤه وعرف صلاحه ورعه واتباعه يغفر له زلله ولا نضلله ونطرحه وننسى محاسنه، نعم، ولا نقتدي به في بدعته وخطئه ونرجو له التوبة من ذلك. الإمام الذهبي yana daga cikin ɗalibai na Shekhu Sani Taimiyya, wanda ya rasu 748, yake cewa babba cikin limamai idan alkhairinsa, thawabuhu idza kathura sawabuhu, idan daidansa suka yawa, sannan aka san kirdadansa akan abin da yake na gaskiya, ya zamto mai yalwar ilimi, mai faɗin kaifin hankali, aka san nagartarsa da tsantseninsa da binsa ga sunna, to ana iya gafarta masa zamiyar da yi, sannan ba a batar da shi, sannan ba a yin jifa da shi, ba a manta kyawun ayyukansa. Yace ƙwarai kuwa, kuma ba za a yi koyi da shi ba akan bid'arsa idan bid'a ya aikata ko kuma kuskure ne ya aikata, ana masa fatan tuba ga Allah subhanahu wa ta'ala. To yanzu kai kaddara cewa al-Imam Abdul Wahab Abdullah cewa kuskure, daga wannan kuskuren ka ce ba za a ce da shi ma Imam Ahlus Sunna ba, sai dai a ce da shi Imam Ahlul Bid'a. Duk waɗannan maganganun malamai suna martani ne akan Kamal Idris, domin ko kuskuren Malam Abdul Wahab ko da ya kai 10, kai ko ya kai 20, ina kai bai kai matsayin da ya sauke shi daga suna da laƙabi da mutanen kirki suka yi masa bana Imamu Ahlus Sunna a mai da shi Imamu Ahlul Bid'a. Ban jin akwai wani mizani na adalci da mutum zai ɗauki kuskuren da malam ya, idan ma kuskure ne kaddara, ya ɗauko shi ya ɗora shi akan wannan sikeli da ma'auni da ka sa shi cewa ya zama limamin ma in bid'a, ba za a ce da shi Imamu Ahlus Sunna wal Jama'a ba. Sannan Malam Idris, abin mamaki cikin lamarinka, abin takaici cikin ɗabi'unka, shin yanzu ba kai ba ne mutumin da yake yin suka ga wasu akan cewa an je an gaya musu kuskurenka, alhali ba a kira ka ba, ba a tuntuɓe ka an ji abin nan gaskiya ba ne ko ba haka ba ne ba? Kakka manta maganar da ka faɗa a cikin huɗu ba akan babban malami, babban mai tafsiri, ubanmu Sheikh Dr. Alhassan Sa'id Jos, Allah ya ji kansa ya gafarta masa, wanda yana da kyau mu ji sannan mai ta'aliki a kai.
Yarwa Sheikh Abubakar Giro raddi mai zafi. Wallahi abinda aka sa ƙungiyar Izala ta nan Bauchi ta saba yi shi suka yi. Me suka saba? Haɗa ni da malamai. Duk wani malami da ya shahara in ya zo Bauchi sai sun yi ƙoƙarin haɗa ni faɗa da shi. Ya faru akan Dr. Alhassan Sa'idu na Jos, abokin karatuna ne, mun yi Bayero University da shi, jirgi ɗaya ma muka tafi Madina da shi, da za mu tafi Islamic University. Amma ya san ni na san shi, amma sai da ƙungiyar Izala ta Bauchi ta haɗa mu da shi. Yayi wani babban kuskure, Allah ya gafarta masa. Kun sa kuskuren da yayi? Akwai wani wa'azi na ƙasa da suke a nan Bauchi, ya hau kan platform ɗinsu ya yi wa'azi, har ya sauka lafiya kalau ya gama wa'azinsa, sai wanda cikin ya zo, na ga bidiyon, sai ya zo kunnensa, ya ɗauki 'yan mintuna yana gaya masa magana ɗarab, sai ya sake komawa kan platform ya ce akwai saƙon da bai isar ba. Yana hawa sai ce akwai wani malami a garin nan, yana nufin ni kenan, ya ce a yi alola da Coca-Cola ha da zoɓo da matsumi. Da Allah kun taba jin wani a bakina? Kun taba ji? In kun ji kuka ruba mun asiri, to badan ci Allah tsine muku albarka. To ya kai shi ya ji.
Wa ya gaya masa? Wa ya gaya masa? Kuskurensa rashin bincike. Tunda mun rabu da kai a Madina lafiya, na ma riga shi gamawa ma. Saboda lokacin yana wani kusa a Bayero University, ya nemi a masa tajmidi, an dakatar, sai da ya dawo ya karasa ya koma. Ni ina can. Ya san hali na, san ɗabi'ata. To da na dawo aka ce maka na canja a yadda ka sani, me ya kamata ka yi? Albahas. Ina Bauchi, ka zo Bauchi, sai ka zo ka bincika, malam, ga maganganun da aka faɗa a kanka, me gaskiyar su? Ka ga na gaya ma kana da hujja, ka je ka koma kan platform ka faɗi abin da ka ji a bakin, amma bai haka ba. Lazan Sa'idu, Allah ya gafarta masa. A yasa na mayarwa Sheikh Abubakar Giro raddi mai zafi? Wallahi abin da aka sa ƙungiyar Izala ta nan Bauchi.
To yan uwa masu sauraro, kun ji abin da ya faɗa cewa me yasa bai tuntuɓe shi ba, me yasa Dr. Alhassan Sa'id bai tuntuɓe shi ba. Wannan ka'idar da yake sawa ba yau ya fara sa ta ba, ko a baya ma idan an yi magana zai ce ai da sai a kira shi. To duk malamin da kake wa martani ma da Idris, wa kake kira kai? Ayan uwanka ne, abokanka ne da yayyanka da ƙannanka da 'ya'yanka. Wa ka taɓa sa waya ka ɗauka ka kira shi? Malam Abdul Wahab nan ba ba wahala ce za ta yi a gare ka ba. Dr. Muhammad Sani Umar da kake hawa kansa nan ba ba wahala ce a wajenka ba. Amma su wannan ka'idar ba su cancance ta ba. A kai ne dai Malam Alhassan Sa'id tun da ya yi maka, to wajibi ne, me yasa bai kira ka ba? Su kuma waɗannan ba tare da ka kira sun ba ya halatta ka hau kansu. Kwana-kwanan nan Malam Idris, a Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah, Allah kara masa lafiya da tawfiki ya datar da shi. Akwai wanda yi magana cikin 'yan madakhila. Ƙarshe ka fito kana bambami sai da ka yi maganarsa akan huɗu ba. Me yasa kun ce a junanku duk wanda yi magana wai a je ta ƙasa a yi masa magana? Saboda kun buɗe wani group ya haɗa ka, ya haɗa wasu 'yan uwa daga nan Kano, daga garuruwa daban-daban, amma da wasu ƙasashe, ya haɗa 'yan madakhila. Cewa ku a junanku in dai wani ya yi kuskure to kada a je mambari a yi masa, sai dai a zo cikin wannan group ɗin a yi masa gyara. Ka wannan shine cikakken ƙungiyanci. Kana zagin wasu da ƙungiyanci, ka goga shi ka zo ka kafa taka ƙungiyar. Yanzu waɗannan malaman, Sheikh Abdulwahab da ka hau kansa bai cancanci ka kira shi ba? Ko shi ba shi da alfarma na cewa a kira shi, a tuntuɓe shi, a ji wannan maganganun da yi, idan kuskure ne a gaya masa kuskure ne? Yanzu maganar da kake ta faɗa kake cewa ƙarya yake, billahi allazi la ilaha illa huwa, na rantse da sarkin da ya busa min rai, a cikin waɗanda suka zo wajenka daga nan Kano a ofis ɗin Malam Abdulwahab, wallahi tallahi sai da ya gaya min, ice shi ma ya gaya maka gaskiya, ya ce wannan abin da kai fa akwai kuskure a ciki, amma saboda aƙida sun ga yadda aka taso maka ba za su baka ba. Wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, a cikin ƴan uwa da suka yi ta zuwa wajenka akwai wanda ya gaya mun haka. Ba labari ba ne, ni da shi kuma ofis ɗin Malam Abdulwahab ɗin. Kaga wataƙila da ka kira Malam Abdulwahab ka tuntuɓe shi cewa malam waye ce maka ya zo ya ce abin da na faɗa ba daidai ba ne, wataƙila ma ne baka amsa. Ya ce akwai wani ko akwai su wani sun gaya min haka, amma ba ka yi ba. Da kai tsaye kawai ka zo ka ce ƙarya yake. Kai tsaye ka zo ka muzanta shi, ka ci mutuncinsa, ka ci zarafinsa. Da ka tuntuɓe shi wataƙila da ya gaya maka su waye suka gaya masa. Abu na biyu a gurguje, mu ɗauko maganganun da kai, domin zan da kan maganan maja. Zan da kan maganan maja. Mu ɗauko maganganun da kai da kuma tuhume-tuhume da kaiwa Sheikh Abdulwahab Abdullah hafizahullahu ta'ala. Daga ciki
Ka yi magana a abin da na ji kan cewa ta yaya za a ce wai 'yan ɗariƙa 'yan uwanmu ne. Wannan magana ba kai kaɗai ba, hatta Malam Sa'id Mai Kwano shi ma ya faɗe ta, 'yan uwa 'yan ɗariƙa. Abu na farko, ina so na yi maka gyara, Malam Sa'id shi ma ne masa gyara a kai. Malam Abdulwahab babu inda ya ce 'yan uwanmu, amma maganar dai shine 'yan uwa, 'yan uwa 'yan Tijjaniya, 'yan uwa 'yan Ƙadiriya. To ka ƙaddara ma Malam Abdulwahab ya ce 'yan uwanmu 'yan Tijjaniya ko 'yan uwanmu 'yan Ƙadiriya, wani dalili ne a shari'a, ba da san rai ba, ba da ƙage ba, ko da hayaniya ba, mene dalilin na cewa ba za a ce 'yan uwanmu ba? Duk wani mai adalci ya san ba ma Malam Abdulwahab ba, shi da yake cikakken Ahlus sunna, hatta cikin waɗanda suke 'yan ɗariƙa masu hankali sun san cewa duk waɗannan masu wuce gona da iri a wajensu kafirai suke ɗaukar su, balle Malam Abdulwahab. Sun san cewa duk masu da'awar wahdatul wujud da masu mai da shewa Allah a matsayin kafirai suke. Wannan hatta a gidan rediyon Kano an tattauna kan wannan matsala. Da aka zo aka yi kes ɗin Abdul Inyas, Malam Abdulwahab sai da ya kira su da suka ce ba nasu ba ne, ya ce to ku fito ku faɗa, ku ce duk wanda ya kudirce wannan kafiri ne. Kuma haka suka fito suke program a gidan rediyo suka tabbatar da wannan magana. Kenan a cikinsu a zahiri, domin da zahiri muke amfani ba da baɗini ba, a cikinsu akwai wanda suke ganin haka. Kenan Malam Abdulwahab wanda ba a cikinsu yake ba, babu wani Ahlus sunna mai adalci, babu wani musulmi na gari da dan Malam Abdulwahab ya ce ‘yan uwana ‘yan ɗariƙa a ce yana nufin cewa ‘yan uwa, yana nufin wai ‘yan uwansa waɗancan masu shirkiyat, waɗancan masu wuce gona da iri. Duk mai adalci ya san Malam Abdulwahab ba su yake nufi ba, domin nagari a cikinsu ma ba sa intima'i, ba sa yadda su jingina kansu gare su, balle wanda ba a cikinsu yake ba kuma Ahlus sunna. Kenan da malam ya ce ‘yan uwa ‘yan Tijjaniya, ‘yan uwa ‘yan Ƙadiriya, yana nufin waɗanda suke akan milla. Wanda ko ɗan ɗariƙar da yake akan milla, wanda bid'atuhu laysat mukaffira, ɗan uwanmu ne. Wannan muna faɗa. Kai kuma idan ka ce dukkanin 'yan Tijjaniya kafirai ne, gobe ka faɗa a huɗubarka. Idan ka isa ka ce dukkanin 'yan Ƙadiriya kafirai ne, muna jiran ka gobe ka faɗa. Domin ko wannan tunanin naku na cewa wanda bid'arsa bata kai mukaffira ba za a ce da shi ɗan uwa ba, tunani na khawarij, tunani na ɗan Boko Haram. Shi yasa ma ga maganar da Sheikh Sami Taimiyya ake yi, amma kamar ba a san ma aqidar ba. Magana ake kan aqidar, amma jifa ake da ita. Misali, duk wanda ya ɗauko Majmu'ul Fatawa ko wanda yake da al-Aqidar Wasitiyya, idan Majmu'ul Fatawa ne, a cikin juz'insa na 3, shafi na 151, Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala yayi magana, yake cewa min usuli ahli sunnah anna ad-din wal iman qawlun wa 'amal, qawl al-qalbi wal lisan wa 'amal al-qalbi wal lisan wal jawarih, wa anna al-iman yazidu bit-ta'ati wa yanqusu bil ma'siyah, wa hum ma'a dhalika la yukaffiruna ahla al-qiblati بمطلق المعاصي والكبائر كما يفعله الخوارج. بل الأخوة الإيمانية ثابتة مع المعاصي، بل الأخوة الإيمانية ثابتة مع المعاصي. Me Shehu Sami Taimiyya ya faɗa? Yake cewa daga cikin usul na Ahlus sunna, asalan da Ahlus sunna suka gina aqidar su, imani cewa shi addini da cewa anna ad-dina wal imana, addini da imani, qaulun wa amal, zance ne, furtawa ne, kuma aiki ne.
Qaulul qalbi wal lisan, faɗa harshe da kuma faɗar zuci, wa amalul qalbi wal lisan wal jawarih, da kuma aikin zuciya da kuma aiki da shi da harshe da kuma mai gabbai. Sai ce kuma imani yana karuwa da hanyar biyayya, yana raguwa ta hanyar saɓon Allah. Sai ce kuma Ahlus sunna daga cikin usul da suka gina aqidarsa akai, wa hum ma'a zalika la yukaffiruna ahlul qibla. Dukkanin wanda yake fuskanta alqibla, musulmai ba sa kafirta musulmai, musulmin da yake sallah ba sa kafirta shi. Bi mutlaqil ma'asi, bi mutlaqi al ma'asi. Wanda ya shiga babi na mutlaq al ma'asi, bai ce kuma mutlaqul iman da al iman al mutlaq da kuma mutlaqu al ma'asiya. Idan aka ce mutlaqu al ma'asi, ana nufin me? Saban da bai kai me kabira ba, akwai saban da bai kai kafirci ba. Dukkanin wani sabo wanda bai kai kafirci ba, ba za a kafirta mutum ta dalilinsa, mutum ba zai bar musulunci saboda shi ba. To idan mutum ya aikata shi yana matsayinsa na musulmi, to Ahlus sunna ba sa kafirtawa. Sannan mai wal kaba'ir, ya ce ko da ma mutum ya aikata kaba'ira, saga'ir dhunub da kaba'ir dhunub, idan mutum ya aikata, wani Ahlus sunna ba ya zama kafiri har sai aikata kafirci wanda yake babba. Yace kama ya fa'aluhu al-khawarij, kamar yadda khawarijawa suke yi. Sai ga mahallin shahid na zancen Ibn Taymiyyah, sai ce bal al-ukhuwatu al-imaniyatu thabitatun ma'al ma'asi. Yan uwantaka ta imani thabitatun, tabbatacciya ce, ma'al ma'asi, ko da sabo. Dan bid'ar da bid'a sa bata kai kafirci ba, yana na matsayin mu na dan uwan mu. Wannan Ibn Taymiyyah yana cewa shine aqida na Ahlus sunna. Amma yau an waye gari wanda zai faɗi wannan, wai ana ganin wai ɗan biɗa, wai yana mara ɗan biɗa baya. Alhali abin da yake cikin littafin mu shine ɗan biɗa wanda bid'arsa bata kai matsayin kafirci ba yana nan a matsayin ɗan uwanmu. Kai ko da bid'arsa ta kai matsayin kafirci ma, zan zo in karatu a sati mai zuwa, ko da bid'arsa ta kai matsayin kafirci, idan ya zamto bi ta'wil, yana da wani tawili ko yana da wata shubaha, to ba za a kafirta shi ba har sai an gusar da wannan tawilin, an masa bayani dalla-dalla ya gane kuma ya mukabara, sannan kuma an gusar masa da na shubha su ne zama kafiri. Wani ita ce da Ahlus sunna jama'a. Mitan ya kafa hujja da yawa akai, daga cikin faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, fa man ufiya lahu min akhihi shay'un fattiba'un bil ma'ruf, da faɗin Allah, wa ta'ifatan min al-mu'minina qatatalu fa aslihu bainahuma, da faɗin Allah, innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu bayna akhawaykum. Da ka Ibn Taymiyyah yana ganin cewa ɗan biɗa wadda biɗa su bata kai mukaffira ba suna na matsayin ɗan uwanmu, wanda kuma kaso 80 na cikin 'yan Tijjaniya, kaso 80 na cikin 'yan Ƙadiriya da ragowar 'yan biɗa da ake da su, wallahi tallahi kaso 80 biɗa su ba mukaffira ba ce ba. Idan kuma ka ce kafirai ne gaba ɗayan su kai musu kuɗin goro, muna jira gobe kai magana. Daga cikin abin da yake tabbatar da haka, maganar da Malam Abdul Wahab yayi, har kake ɗaukar ta matsayin sabuwar magana wanda zan zo in danna muryarka, kake ganin ma ba ma wai aqida Ahlus sunna ba ne, babu ma littafin da ya faɗa, wanda yake nuna kai kanka ma baka ma fahimci aqida Ahlus sunna ba, kuma kake ta rigima akan ta. Domin Sheikhul Sami Taymiyya abin da ya faɗa a cikin Majmu'ul Fatawa, a cikin juz'i na 28 shafi na 209, yake faɗa, yake cewa idza ijtama'a fi rajulil wahidi khairun wa sharrun wa fujurun wa ta'atun wa ma'siyatun wa sunnatun wa biɗa. Ice mutum ɗaya idan aka samu yana da alkhairi, yana da shari, yana da fajirci, kuma yana biya ga Allah a wasu gurin, yana da sabo. Sannan aka samu a wani gurin ɗan sunna ne, a wani wajen ɗan biɗa ne, sai ke cewa istahaqqa min al-muwalati wath-thawabi bi qadari ma fihi min al-khair. Ya cancanci mu kaunace shi gwargwadon abin da yake da shi na daga alkhairi. Wastahaqqa min al-mu'adati wal-iqabi bihasabi ma fihi min ash-shar. Ya cancanci uquba, ya cancanci kiyayyen mu gwargwadon abin da yake ɗauke da shi na daga me shari. Shine ce fa yastami'u fi shakhs al-wahidi mujibatul ikram wal ihana. A mutum ɗaya za a samu Wani ɓangaren a girmama shi, yana da wannan sifar ta da kamata a girmama shi, wani ɓangaren kuma yana ta fuska a wulaƙanta shi. Wa yake faɗa wannan? Shekul Sami Taimiyya. Sai ke cewa fa yastami'u lahu min hadha wa hadha. Zaka samu dan bid'a ne ta wani ɓangaren, ta wani wajen kuma daidai yake, yayi aikin sunna. Da haka ba zai yi ka ƙi shi gaba ɗaya ba. Dan an ce wani dan bid'a ne, to zaka ƙi shi gwagwadon bid'arsa. Wani wajen kuma ai yana bin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to wannan kuma yana da haƙƙi na cewa ɗan uwanka ne musulmi, ta dalilin wannan ka ƙaunace shi. Da haka ɗan bid'a, dukkanin wani ɗan bid'a da muke da su, zaka samu sifa ta alkhairi da sifa ta shari'a tare da shi. Ba za ka ƙaunace shi gaba ɗaya ba, ko ba za ka ƙi shi gaba ɗaya ba. Za ka ba shi gwargwadon biyayyarsa da tsayuwarsa kan sunna, za ka ƙaunace shi ta wannan janibin. Gwargwadon bid'arsa za ka ƙi shi ta wannan janibin. Shi Sheikh Hussein sai ya ba da misali, sai ya ce kallissi, kamar ɓarawo, alfaƙiri wanda yake talaka, ɓarawon da yake talaka, tuqta'u yaduhu li sariqatihi, idan ya sata za a yanke masa hannu, wa yu'ta min baitil mali ma yakfi li hajatihi. Amma dan ya zama ɓarawo an yanke masa hannu, ba za a ce shikenan kuma ba za a bashi haƙƙinsa na baitul mali na musulmai ba. Yace za a ɗauka a bashi, amma gashi kuma an yanke masa hannu. Yake ce hadha huwa al-aslu alladhi ittafaqa alayhi Ahlus sunnah wal jamaa. Yace wannan shine asalin da Ahlus sunna suka gina akai. Amma yau kawai dan an ganka da ɗan bid'a, to shikenan, ai shikenan kai ma ɗan bid'a ne. Wannan ba shine aqida Ahlus sunna ba. Wa khalafahum al-khawarij wal mu'tazila, wanda suka saba a Ahlus sunna akan wannan ka'idar da Ibn Taymiyyah ya faɗa, ya ce su ne khawarij, su ne mu'tazilawa. To yanzu dan yau na ce wani ɗan Tijjaniya ɗan uwana ne na musulunci, mene laifi a ciki? Shi kusa gashi na tabbatarwa yana da haƙƙi na in ƙaunace shi, yana da haƙƙi na in so shi gwargwadon biyayyarsa ga Allah, yana da haƙƙi na in ƙi shi gwargwadon yadda yake saba wa Allah subhanahu wataala. Wannan ita ce aqida ta Ahlus sunna. Duk wanda zai ɗora musulmai a aqidar da ba wannan ba, wallahi ba khawarije ne, ba mu'tazile ne, ba aqidar sunna yake koyarwa ba. Al-Imam az-Zahabi, duk da saboda lokaci barin tsallake magana Imam az-Zahabi, wannan abin da Ibn Taymiyyah ya karara shi, dukkanin malamanmu na sunna, al-Imam al-Albani, al-Imam Ibn Baz, al-Imam al-Uthaymin, dukkanin sun faɗi wannan zancen. Littattafanmu na alwala'u wal bara ɗin da ake magana a kansu suke. Za mu zo kan gabar da za ku san shi kansa mai magana bai san mene alwala'u wal bara ɗin ba, bai san wanda ƙa'ida malamai suka sanya a kai ba. Abu na uku a gurguje shine mu tafi zuwa ga abin da ake ta zagin mu a kansa, shine batu na maja. Mun haɗa kai da 'yan ɗariƙa, mun zama 'yan bid'a, kuna ɗaure musu gindi, ba kwa magana a kansu, ba kwa kaza, ba kwa kaza. Kafin in je zuwa ga magana ta, zan so mu ji daga bakin Dr. Idris ca menene yasa aka kafa maja ɗin. Bari in kunna muku ku ji abin da ya ci. Zan kunna ɗaya a nan, dalilin kafa mai maja. Ga abin da yake cewa a gurguje.
Ana karantar da aƙida, ta ana karantar da tauhidi, kara. Kai za su iya sokan ahli sunna ma su ba da kara ma ɗan bid'a. Kun san abin da ya haifar da maja ne a Kano? Kun san abin da ya haifar da maja a Kano? Abu biyu ya haifar da ita. Zan faɗi ɗaya, ɗaya ba zan faɗa ba sai daga baya. Kun san li kulli makanin makal wa li kulli makalin makal, kowane ɗan faɗi ɗaya. Kun san ɗaya? Ɗayan da zan faɗa shine idan za a je cuwa-cuwa da ci wajen gwamnati sai su haɗa kansu. Dan suka je daban-daban ba su biyan buƙatar su ba, to sai a haɗa a ce ai ga ƴan ƙungiyar Kadiriya, ga ƴan Tijjaniya, ga ƴan Izala, Izala ma ga ta Jos, ga ta Kaduna, ga wane ne, ga wane ne. Idan suka yi haka sai su cika wa gwamnan idanu. To aka tashi ba da kyauta sai a ba da mai romo mai tsoka, yawwa, to yayi daidai.
Abin da suke kenan. Ba ku ga ba ko shugaban kasa da ya tura su Nijar, ba ku ga suke gwamba ba? Ga ɗan Tijjaniya, ga ɗan Kadiriya, ga ɗan Izala, ga ɗan kaza, ga ɗan kaza, aka tura su. Amma sai aka dawo kuma ya kowa ya koma majalisansa yana sukan juna. Amma lokacin da za a aike su, a ba su kuɗin jirgin sama, a ba su kuɗin abinci, a ba su, haɗa kai, haka suke.
To, kama masu kallon mu, kun ji wannan dalili da shi a Dr. Idris Dutsen Tanshi ya faɗa cewa shine dalilin kafa maja. Cuwa-cuwa ne kawai, saboda a je a karɓo kuɗi mai nauyi a wajen gwamnati. Amma ana so ku tuna, ya ce dalilai biyu ne. Ya faɗi ɗaya, sai nan gaba mai zai faɗi ɗaya, saboda wannan ka'idar da yake faɗa na wannan larabcin cewa wai da kulli menene menene ba dai ya fita dai maganar tasa, da kulli maqamin maqal wa.